بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiyar mu ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu ta'ala, wanda a cikin ikonsa da yardarsa da kaddara sai ba mu damar sake haɗuwa wannan lokaci mai albarka domin ci gaba daga inda muka tsaya wannan rana ta Laraba. Yau a tsarin lissafi da ranakun karatunmu muna rana ta 15 na class na 15 da za mu tashi akan shi insha Allah. A yau da izinin Allah za mu shiga cikin alwahdatu thamina. Alwahdatu thamina shine a unit na takwas kenan a cikin wannan littafi mai albarka a tsarin wannan karatu da muke yi. Na'am. Alwahdatu thamina, malam ya mata take da al'amal. Al'amal ma'anarsa shine aiki. Na'am. So mu gane bambancin shi da abin da muka yi magana jiya na alfi'il. Alfi'il ma'ana ana magana tenses ne da turanci. Tenses kenan ko shine alfi'il ko al'af'al, I mean. Al'af'al a jam'in sa kenan shine tenses. Tense kuma shine fi'il guda ɗaya kenan. So amma wannan al'amal yana nufin aiki wanda kake yi. Misali kamar aikin ofis, kamar aiki dai wanda za a ce wannan aikin da mutum yake yi kaza yake yi a matsayin aiki. Kun fahimta? Ana cewa irin aiki da abin ana ce mashi almihna, an gane, ana ce masa almihna. Almihnatu da ha babba. Ana shi ma yana nufin mi a aikin da mutum yake yi. Amma al'amal ana shi ma yana nufin mi aiki. So haka idan muka shiga a ciki za mu ga abin da malam ya kawo mana, lallai duk magana ne yake yi akan aiki. A hiwarul awwal, kamar yadda malam ya saba kawo mana hiwarat daban-daban guda uku in ce a kowace chapter. Su wannan ya kawo mana hiwarul awwal tsakanin Uthman da Ali. Tsakanin Uthmanu da Ali. So za mu ga kai tsaye abin da Uthman ya ce wa Ali: a'malu tabiban. A'malu tabiban. Me ma'ana a'malu tabiban? Na a'malu amala tibb. Na ina aikin likitanci. I'm a doctor kenan ko? Ina aikin likitanci. Shi ne ma'anar a'malu tabiban. Ana ni aiki na shine likitanci. Madha ta'malu anta? So kai meye aikin me kake yi? Kai wane aiki kake yi? Shine sai ya ce a'malu muhandisan. A'malu muhandisan. Yani ina aikin engineering ne. Muhandis dama shine abin nan injiniya ko muhandis ko muhandisun. So da ce muhandisan, muhandisan za mu ga gashi muhandisa ma'ana ni injiniya ne. Na ya faɗi sunan aikin nashi. Kamar yadda muka ce jiya, duk kalmar da ka ganta da tanwini a ƙarshe, su wannan kalmar kai tsaye suna ce. Kamar misali yanzu nan idan ka ce tabiban, na nufin suna ne, ma'ana sunan aikin nashi ya faɗa. Aikin likitanci nake yi, aikin injiniyanci nake yi. So shi ne abin da yake nufi. A'malu tabiban. Na'am.
Uthman, aina ta'malu? Ana ina kake aiki? Shine ma'anar aina ta'malu. Mun ga ya faɗa masa aikin da yake yi. So yanzu akwai buƙatuwar ya san mi a ina yake aiki. Shine ya ce masa mi a'malu fi sharikatin, fi sharikatin. Abun nan, idan aka ce sharika, ana kamar kamfani kenan ko association ko abun nan dai. Ana wanda zai zama kamar an haɗa wani abun nan ne. Ana ina ne kake aiki, sai mu ce, sorry, ina malaminmu, injiniyan mu, me kuke ce mashi abun nan naku na injiniya? Engineers.
Na'am.
Me kuke ce ma wurin aikin ku?
Site.
Yes, site, eh. To amma ba shi ba, kamfani ne kawai. Yes, kamfani za mu fassara shi wannan sharika da shi. An gane? Sharika, ma'ana saboda inda dama mun san ai ya ake a haɗa kamfani ko? Mutum guda na iya haɗa kamfani ko mutum guda na iya neman shareholders su shiga duka sai ya bada kamfani, akwai tarayya a ciki kenan. Ma'ana ku naku irin ai kamfani zai zama. Misali a ce kamfani idan ba na gwamnati ba ne kenan, ba offices ɗin gwamnati ba ne. Okay, to shine ma'ana a'malu fi sharikatin, kuma ina aiki a kamfani kenan. Mun fahimta? Aina ta'malu anta? Ina kai kake aiki? Qala a'malu fil mustashfa. Ni ina aiki a asibiti ne. To yanzu nan mun samu misali ƙarin kalmomi guda biyu. Na kun ga mustashfa shine ga waɗanda ba su san sunan asibiti ba. Amma dai na san sunan asibiti ai is common name ko a cikin dai sunaye da ake magana a kai. Yana. Na'am, sharikatin dama tarayya kenan. Shi yasa ai shirka da Allah ake ce mata ana ka tara wani da Allah Maɗaukakin sarki a cikin abin da Allah subhanahu ta'ala yake banta da shi, shi sai a ce to kayi shirka. Ma'ana ka tara wani. To wannan mun gani ma'ana sharika dai kamfani kenan. Qala kam sa'atan ta'malu fil yawm? Kam sa'atan, can mun yi maganar idan mutum zai ce ƙarfe kaza, zai ce as-sa'a kaza, misali as-sa'a sabi'a, as-sa'a thamina ko? So nan mu kalli amma wannan ibarar ita kuma. Kam sa'atan, ma'ana how many hours? An gane? Shine ma'ana kam sa'atan. Amma inda a ce tambaya za ka yi ƙarfe nawa, sai me za a ce? Malam, idan tambaya za a yi ƙarfe nawa, me za a ce? Eh? Aina anta? As'aluk.
Na'am, malam, ban gane tambayan ba.
Idan za a yi tambaya a ce ƙarfe nawa, za ka tambayi mutum ka ce ƙarfe nawa, Me za ka ce mashi?
Ƙarfe nawa?
Bari na ga wata uwa ta ɗaga hannu. Bismillah ki, ƙarfe nawa?
كم الساعة؟ كم الساعة؟
Kam sa'a. Kam sa'a burikti. Malam, ka ji abin da ta ce ko? Yawwa.
Eh, na ji.
Kam sa'a. Ma'ana kam as-sa'a. Sai ka samu ita sa'a da sai a samu ta alif da lam masalan. Amma nan kam sa'atan. An gane? Na faɗa mana mu ƙara dawowa mu fahimci kalmar nan da muka ce idan an samu kalma alif da lam ko idan ba ta da alif da lam. In tana da alif da lam ta zamo ma'arifa kenan. Eh? Idan tana da alif da lam, idan ba ta da alif da lam ita ce nakira, ma'ana ba a san yanzu abin da ake magana ba. Yanzu tambaya yake kam sa'atan ta'malu fil yawm, ma'ana awa nawa, how many hours? Mun fahimta? How many hours? Yanzu shine how many hours shine kam sa'a. Na'am, na ga ‘yan uwa na ta ɗaga hannu. Afwan, maza? Na'am. Na'am, bismillah mai ɗaga hannu. Na'am.
So mu gane bambanci. Kamis sa'a na ƙarfe nawa? Ma'ana sa'a. Amma kam sa'atan ana awa nawa. An gane? Awa nawa? Kam sa'atan ta'malu fil yau? Qala a'malu 8 sa'atin. Yawwa, mu ƙara bambancewa tsakanin wannan da wancan da muka da yana ce masa ƙarfe kaza, cewa ya mi as-sa'atu sabi'a misali ko? As-sa'atu sabi'a shine ƙarfe 7 ko? Eh, as-sa'atu as-sabi'a shine ƙarfe 7. To abun nan amma yanzu inda zai ce ƙarfe 8 ne, sai ya ce mi as-sa'atu thamina, shine ma'ana ƙarfe 8. Amma nan cewa a'malu 8 sa'atin, kafin ya kawo mun wannan lissafin, can mun yi a baya muka ce idan ka ce wahid kana nufin one, amma in ka ce al'ula kana nufin me? First. Ithna biyu kenan, second, I mean two kenan ko? Amma in ka ce me idan ka ce athaniya ko athani a lamirin namiji, zai baka me? Second. Eh? Wahid, ithna, thalatha, arba shine huɗu kenan ko? Four kenan. Amma in ka ce arrabi', fourth. An gane? Yawwa, don haka mu koma can. In ya ce as-sa'atu thamina, eh, ma'ana ƙarfe 8, kamar ta takwas in kana lissafin awa ta ɗaya, awa ta biyu, awa ta uku, to awa ta takwas, ma'ana ƙarfe 8 kenan. That is eight kenan ai muke cewa ko? Eight ma'ana. An gane? A wannan kuma thamaniya shi kuma a lissafi kenan ko? Takwas kenan. An ko gane bambancin nan da na yi ko sai na ƙara maimaitawa? Gane, mu ci gaba. An gane sunan shi yasa saboda yana maganar me? Lissafi ne ko? To cewa da muka yi me, in ana lissafi wahid, ithna, thalatha, arba, khamsa, sitta, sab'a, thamaniya, takwas kenan. Ma'ana lissafin ɗaya, biyu, uku. Amma in zaka ce na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, sai ka ce al'ula ko al'awwal, الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن. Amma nan to saboda nan kamar lissafi yake, yasa ya ce a'malu 8 sa'atin fil yawmi, ina aiki kwanaki 8 a wuni, ina aiki kwanaki 8 a rana, shine ma'ana a wuni kenan. An fahimta yanzu ko? Wa kam sa'atan?
Malam, awowi dai ko ba kwanaki ba.
Oh, kwana na ce? To, ina aiki awa 8, subhanallah, ina aiki awa 8 a wuni. An gane? Eh, ina aiki awa 8 a wuni. Afuwan, abin nan ne, kuskuren harshe ne. Kam sa'atan ta'malu anta? Awa nawa kake aiki kai? Qala a'malu 7 sa'ati. Mun gani ko? Can shi cewa 8 sa'ati, nan kuma ce 7 sa'atin, tunda ma saba'a bakwai kenan. An gane? Ina aiki a awa 7. Sannan sai ya tambaye shi hal tuhibbu amalaka? Qala na'am uhibbu amali. Eh, ina son aiki na. Kuma ana uhibbu amali aidan. Ni ma ina son aikin nawa ko? So sa'an nuna san cewa akwai wanda zama yana aiki amma baya son aikin da yake yi. So gashi kamar yadda ya saba kawo mana asuwar na wasu ƙila baƙin kalmomi da muka yi. Mustashfa ita ce asibiti ko dama is common name. Sharika kuma company ko industry. Ɗabibun kuma doctor kenan, ɗabibatun kuma mace kenan. Yuhibbu ma'ana yana so, na he love kenan ko? Tuhibbu kuma she love. Sa'atun, sa'atun agogo kenan.
Sa'a na agogo kenan. Na wannan bai da wani mushkila sosai. So mu je a nan ya kawo mana kamar tattaunawa tsakanin ɗalibai a hiwaru thani. Shi yasa ya ce mana الطالب الأول، الطالب الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس. Na ɗalibi tun daga na ɗaya har zuwa ɗalibai na shida, ma'ana suka haɗu suna tattaunawa ƙila akan abin da ya shafi sha'anin karatunsu. Sai ƙala ɗalibul awwal, ma ɗalibi na farko ya ce ma abokin shi kenan, ماذا, ya ce ma abokansa kenan, ماذا سنعمل بعد الدراسة؟ ماذا سنعمل بعد الدراسة؟ Kun ga a wahda ta bakwai الدراسة aka yi magana. الدراسة shine studying ko ana karatu, ana abin da mutum yake karantawa. Ce to ماذا سنعمل, wani aiki za mu yi? Ko me za mu yi بعد الدراسة, bayan mun gama karatu? Me za mu yi bayan mun gama karatu? Sai قال الطالب الثاني: أنا أدرس الطب، أدرس الطب, ni ina karanta likitanci ne, في كلية الطب, a Faculty of Medicine. Ko tun da dama كلية الطب mun yi bayanin sa baya ko? Na'am. Sa'a طبيبا, zan yi aikin likitanci insha Allah. شوف, ina so ya zama duk irin kalmomin da mun riga mun yi su a baya kuma ya zama a riƙe su, in mun zo ta kansu ba buƙatar sai mun tsaya mun yi wani dogon sharhi ko bayani a kansu. Kamata a ce kawai mu wuce. أنا أدرس الطب في كلية الطب، كلية الطب mun bayani mai كلية الطب a karatukan baya. سأعمل طبيبا, ana zan yi aikin likitanci insha Allah. قال الطالب الثاني, sai na biyu ya ce أنا أدرس الصيدلية، أنا أدرس الصيدلة في كلية الصيدلة. الصيدلة nake so in ce, bari in sa wasali ko. أنا أدرس الصيدلة, ana ina karanta pharmacy. Shine الصيدلية, dama pharmacy na kamar shago kenan. Na'am, ko pharmacy dai inda ake abin nan. Na'am. To أدرس الصيدلة, ina karanta a pharmacy, في كلية الصيدلة, a Faculty of Pharmacy ko Pharmaceutical Science ko, inda galibi shine abin nan. سأعمل صيدليا، سأعمل صيدليا, zan yi aikin pharmacist ko na zan yi aikin harkar magani insha Allah. Ina fatar an fahimci waɗannan ibarat ne. قال الطالب الرابع, sai shi kuma ya ce أنا أدرس التمريض، تمريض, ni ina karanta nurse ko harkar jinya shine nurse. في كلية التمريض, a faculty of me, faculty of, to nurse na da faculty. To mu je dai, tunda ya ce kulliya, tsangayar menene, mene, koyon jinya. Shine at-tamrid, koyon jinya kenan. I mean, abin nan ko malamin jinya nake so in ce. كلية التمريض ma'ana a tsangayar koyon jinya. Na'am. سأعمل ممرضا, na zan yi aikin zama malamin jinya, ma'ana shine nurse insha Allah. Ana zan zama nurse insha Allah. Na'am. قال الطالب الخامس, na biyar ya ce أنا أدرس الهندسة, ni ina karanta engineering, في كلية الهندسة, a Faculty of Engineering. سأعمل مهندسا, na zan yi aikin injiniyanci insha Allah. So muna jin kowa na faɗa dai ko?
قال الطالب السادس, ɗalib sai ce أنا أدرس الطيران. الطيران kana a kiyaye shi الطيا, kada a ce الطي. An gane? الطيران. Yawa, in aka ce الطير aka sa suni maya, so ya koma sunan tsuntsu asali. Dama duk wannan daga tsuntsu aka samu sunan, amma dai in ka ce الطير to ya koma tsuntsu kenan. An gane? أنا أدرس الطيران, ina karanta tuƙin jirgi. في كلية الطيران. A ina? A faculty of, me sunan faculty ɗin masu abin nan? Ma'ana a tsangayar dai da ake pilot ko? Pilot haka suke cewa pilot a school. I don't know.
Aviation.
Ai aviation, a to aviation school kenan gaba ɗaya ko? Ko dai haka kun san ni ba wato ba. Aviation, me meaning ɗin aviation? Me full meaning ɗin aviation in our own mother tongue language? Me aviation? Ma'anarsa. Da wani a ɗayaran ɗin shine dama dai tashi, I mean tuƙin jirgi shine at-tayaran. Na'am. Eh, haka ne to, haka ne yana biyu. Tayaran ɗin shine aviation ɗin. Okay, to sai to school kenan. Shikenan. Mu dai je. Sa'amalu tayyaran. Sa'amalu tayyaran. Na zan zamo zan yi aikin tuƙin jirgi. To dama shi mai tuƙin jirgi sunan shi at-tayyar. An ji ko? Eh, direban jirgin sama shi pilot ɗin sunansa me? At-tayyar. Da Larabci. Eh, abun nan kuma shi a jirgin sunansa me? At-ta'iratu ko? That is abun nan kenan, jirgin sama. Can a baya mun yi sunan airport. Me sunan airport? Mun yi.
Maɗar.
Eh, al-matar haka. Na'am, al-matar, that is airport kenan, gurin sauka da tashin a su jiragen. Na'am. Shi at-tayyar shine mai tuƙin jirgin, that is pilot kenan. To sai shi yasa ya ce nan sa'amalu tayyaran. Zan yi aikin abin nan.
Ruwan sama maɗar ba maddi.
Eh, dama kamar da muka yi menene. Someone asking shi, okay. Ruwan sama shine al-matar. Mun yi wannan bayanin a baya. Ruwan sama shine al-mataru. Idan ka sa maddi sai ka ce mi al-matar. So that is abin nan kenan. Airport kenan. A'a. Yeah, so okay, to shi kenan. Ƙwarai. Al-matar ba maddi. Al-matar shine shi yasa a wurin Larabci na sha faɗa ma ƴan uwa, ba ko a wannan ba. Kalmomin Larabci suna da buƙatar mutum ya bi su ya kiyaye su. Wani abun za ka ga wasali ne kawai bambanci, kuma sai ma'ana gaba ɗaya ta canza. Yanzu kamar misali idan ka ce alƙisɗu, alƙisɗu da in an yi ma ƙaf ɗin wasali ƙasa yana nufin adalci. Amma da ka ce ka yi ma ƙaf ɗin fatha, so ya koma zalunci. Kun ga kishiyarsa kenan tamaman. Zalunci. Kuma idan damma to ya koma sunan wani nau'i na turare ake cewa abin nan na wani icen turare haka da ita. Saidaliya shine abin nan pharmacy. Na'am. Na'am. Saidali. Na'am. Saidaliya shine pharmacy. Na'am. Pharmacist kenan ko? Na'am. So mu je.
To qala talib al-awwal, an dawo ko tunda shi ya tambaye su duk me za mu yi idan mun gama. Kowa ya faɗi, ni ina karatu a wuri kaza, ina gama zan yi kaza. To sai ɗaliba ya ce ana adrusu tarbiyya, adrusu tarbiyyata, ana adrusu tarbiyyata fi kulliyati tarbiyyati. Fi kulliyati tarbiyyati. Ma'ana ni ina karanta education a Faculty of Education. Don haka a'malu mudarrisan, zan yi aikin koyarwa insha Allah. So kowa ya faɗi kulliyarsa da kuma aikin da zai yi. Na'am. Shukran. Na'am. An gane? Su duka dai gashi nan muna gani. Bari mu ɗan dawo nan a wurin asuwar ɗin, ƙila ya fita a gane. Nan handasatun ma'ana sunan injiniyancin kenan. Idan mai aikin ne sai a ce mi muhandisun. An gane? Saidaliyatun sunan pharmacy kenan. An gane? Idan mai aikin ne sai a ce saidaliyun, that is pharmacist. An gane? Su wancan saboda ya zo ne mansub, dole ya ce sa'amalu, tunda aikin akan saidaliya in ya faɗo dole ya ce saidaliya, amma saidaliyun yake. An gane? Saidaliyatun kuma that is abun nan kenan, a abun nan pharmacy ɗin. Tamrid shine sunan aikin kenan na nurse. Aikin na nurse shine tamrid. An gane? Shi nurse ɗin sai a ce masa al-mumarrid. In mace ce al-mumarridatu. I hope we are differentiating. Tamrid, that is sunan aikin na jinya kenan, that is jinyar nurse ɗin kenan ko? Shi mai jinyar sai a ce masa mi mumarridu. In mace ce mumarridatu. Ɗayaranu, ɗaya ko? Ɗaya, ɗayaranu, sai a ce mi, okay, wata ya gyara ko? Nursing shine tamrid ko? Na'am, jazakillahu khairan. Nursing shine tamrid, that is sunan aikin kenan ko? Shi mai aikin sai a ce nurse ko shine mumarrid ko mumarrida. Na'am. Ɗayaranu sunan aikin kenan na tuƙin jirgin sama. Ɗayyar kuma shine shi matuƙin. Mudarris ga sunan ƙasa za mu ga sunan ya kawo saidaliyun, that is pharmacist, mumarridun nurse, tayyarun pilot, mudarrisun kuma teacher, bawan Allah. Na'am. So wannan kenan. Musta'an. So ina ga bari mu abun nan. Okay. Wannan shine al-hiwar al-thalith. Al-hiwar al-thalith ma'ana tattaunawa ta uku a cikin jerin tattaunawa guda uku da malam yake kawo a kowace wahada. So a wahada ta ɗaya da ta biyu za mu ga duk kalmar amal, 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 amal ake amfani da ita. Ko idan muka koma za mu ga dukkanin ana sa'amalu, ma'ana adrusu tibbi, sa'amalu tabiban, na zan yi aikin abun nan, me yake da suna, zan yi aikin likitanci, shine sa'amalu tabiban. So sa'amalu saidaliyan, ana zan yi aikin pharmacy, sa'amalu mumarridan, zan yi aikin jinya. So wannan Amma idan muka tafi a hiwar al-thalith, su za mu ɗan ga bambanci nan. Maryam da Zainab aka kawo mana. Su za mu ga Maryam me ta ce? Maryam cewa ta yi ana mudarrisatun. Ana kamar ta haɗu da wata ce ana mudarrisatun wa ma mihnatuki. Me magana can tun farko? Na ce aiki ana ce masa me? Almihna. Job kenan, shine asalin wannan job. An gane? Amma al'amal yanzu misali ko ka tashi ka yi wannan sharar, ka yi sharar gida masalan, ko ka sunansa aiki kake yi. Mun fahimta? Na mun ga yana kamar yana da bambanci, ko ce zan yi aikin likitanci ko ina aikin likitanci, ma'ana a tambaye ka na aikin likitanci. Amma nan da ce ma mihnatuka, me job ɗin, aikin da kake yi na asalin job ɗin yanzu ake tambaya. Mun fahimta? Qala Zainab ana mudarrisatun aidan. Ta ce eh, ni ma malamar makaranta ce. Mun gane? Ni ma koyarwa nake yi. Ma'ana ta ce mata koyarwa take, ta ce to ni ma ai koyarwa nake yi. Na'am. Ban gane me kike nufi da profession ba. Ko profession shine ma'anar abin nan. Me profession? Huh? Profession, me profession? Okay, sorry. Yawwa. Malam Muhsin. Thank you. Mihna job kenan. Eh? Al'amal kuma work. Work ɗin nan ko da na gida kake yi duk za a iya ce masa al'amal. Amma ba a iya ce ma ma'ana kamar aikin gida a ce mashi mihna. Sai ko in misali dama ana iya kiran aikin gida da sunan aiki, ba wai ina nufin wanda ka ɗauko a matsayin yana maka aiki ba. Ma'ana aikin da zaka tashi ka yi misali. Na'am. ثم قالت مريم, sannan sai Maryam ta ce fi ayi marhalatin tudarrisina. Kun ga abin da muke magana ko? Fi ayi marhalatin tudarrisina. Tudarrisina shine wannan na abin nan. Fi ayi marhalatin tudarrisina. Wannan that is for the second person. Wannan kalma ce ta da take nuni akan kamar present tense ko? Ana a wane mataki kike koyarwa? A wane mataki, a wane level ko kike koyarwa? Qalat udarrisu fil marhalati al-ibtida'iyya. Udarrisu fil marhalati al-ibtida'iyya. Ina koyarwa a primary. Al-ibtida'iyya shine a primary kenan. Primary kenan. Na'am. To nan udarrisu fil marhalati al-ibtida'iyya, ana ina koyarwa a makarantar a matakin primary. A matakin primary. Wa fi ayi marhalatin tudarrisina anti? Ke a wani mataki kike koyarwa, ma'ana a wani level kike koyarwa? Qalat udarrisu fil marhalati al-mutawassita. Ina koyarwa ne ni a matakin junior section, ma'ana that is daga JIS, I mean JSS 1 to JSS 3, that is mutawassita kenan. Da ma thanawiya, that is from SS1 to SS3, shine athanawiya. A ko ina haka lissafin yake na lissafin karatu. Na'am. Na'am. ثم قالت هل لك أطفال؟ Kina da yara? Atfal jam'i ne na at-tiflu. At-tiflu yaro ɗaya kenan.
Atfal kuma yara da yawa. Tiflatu wannan yarinya mace kenan, ma jam'insa duk guda ne. Atfal. Na'am, saboda dama taksir ne. Na'am, za mu yi bayanin me taksir ɗin da nake nufi can gaba, ba yanzu ba. Qala Maryam na'am li atfal. Li wannan ta mallaka ce ko? Li ana ta nuna na mallaka, ana ina da. Li atfalin, eh ina da yara. Kam tiflan laki? Kam, kun ga wannan saboda tambaya ce, wannan abin da aka tambaya ne zama mansubi, sai ya ce kam tiflan laki, ana yara nawa kike da shi? Li khamsatu atfali. Li khamsatu atfali, ina da yara biyar. Qala hal tuhibbina amalaki? Can hal tuhibbu amalaka ya ce masa. Na nan kuma tunda mace ce, hal tuhibbina amalaki, dan mun gane abin da muka yi jiya. Qalat na'am uhibbu amali. Qala wa ana uhibbu amali aidan. Ma'ana kowa dai ya nuna yana son me aikinsa. So nan mu gane bambancin abin da muka samu. Mihna, that is job kenan. Job, al'amal kuma aikin da ake yi, wanda aikin da zaka zartar zaka yi shine abin da ake ce ma al'amal. Amma almihna so shine sunan shi kuma abin nan ɗin aikin da aka baka. Na wannan za mu ga gashi ne ya kawo mana waɗannan suwar ɗin, mun yi bayanin abin da ke ciki duka. Tiflun yaro ƙarami, atfal kuma jam'insa, mihna that is job ɗin kenan. Almarhalatul ibtida'iyya primary, almarhalatul mutawassita that is kamar JSS da muka ce, ana junior section. Na'am, so wannan kenan, wannan shine wannan shine ƙarshen alwahda ta wai alhiwar الثالث. Na'am, kafin in koma baya bari in yi bayanin wannan. To ga bayanin da na mana kwanaki. Hadhihi sa'atun, ma'ana wannan agogo ne, shine ma'ana hadhihi sa'atun. Idan kuka duba nan ya nuna ƙarfe 1 ko? Shi yasa ya ce mi sa'atul wahida, sa'atul thaniya, sa'atul thalitha, bayanan da na yi baya. Sa'atul rabi'a, sa'atul khamisa, sadisa, sabi'a, thamina, tas'a, ashara, sa'atul hadiyata ashara, sa'atul thaniyata ashara. 11, 12 kenan. So amma a lissafin ɗaya biyu na ce mana ne sai dai ka ce wahid, ithna, talata. Kun gane? Na'am. So bari in yi wannan. Za mu ga bayanin da na mana na atfal tsakanin tifil namiji da tiflatun, ita ce yarinya ƙarama, tifil kuma, tiflin kuma yaro namiji, tiflatun kuma yarinya ƙarama mace. Amma atfal jam'i ne da yana ɗaukar maza yana ɗaukar mata gaba ɗaya. Shi yasa idan kun lura nan za ku ga ya ce ni khamsatu atfali, li khamsatu atfali, yana da yara biyar. Kun ga gaba ɗaya misali za su yi dukkanin kan maza ne ko. Thalathatu atfal na za ku ga ma amin ga su nan dai.
Ko maza da mata, ko haka nan duk maza ne, nan ko duk mata ne. Za ka ga nan da arba'atu atfali, sittatu atfali. Shuf, abin da nake so in ƙara bambance mana. Bari mu koma nan baya, ƙila shi zai sa mu gane abin da nake so in ce. Nan a lissafin ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, sai aka yi amfani da alwahidatu, athaniyatu, athalithatu. Athalithatu, that is na uku kenan. Third kenan. Lissafi na ɗaya, na biyu, na uku. Rabi'atu na huɗu kenan. So dama za ka ce awa, kamar a tambaye ka kamis sa'a, mana ƙarfe nawa, na yanzu awar da muke ta nawa ce, shin ta ɗaya muke ko ta biyu ko ta uku? Allah ya sa mun fahimta. Amma nan a lissafin atfal, tunda lissafi ne na ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, eh? Sai ya ce min khamsatu atfal. Inda lissafi ne na za a ce na biyar, sai a ce min at-tiflul khamis, ma'ana yaro na biyar. Na yaro na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, to na biyar sai a ce at-tiflul khamis. Ko a ce at-tiflatul khamisatu, ma'ana yarinya ta biyar. An gane? Amma khamsatu atfal, to nan lissafin ɗaya, biyu, uku, huɗu ne, to biyar, na yara biyar. Thalathatu atfalin, yara uku. Arba'atu atfalin, yara huɗu. Sittatu, sab'atu, thamaniyatu, tis'atu. Mun fahimci bambanci kuwa? Na'am. Saboda dan kada a yi a samu abin nan. Na'am. So waɗannan dai, aina ta'malu? A'malu fi sharikati, ma'ana ina aiki a kamfani. Aina ta'malu? Ehe. Yanzu kun ga kamar in za a tambaye ka aina ta'malu, ina kake aiki? Nan ba za a kawo kalmar almihnatu ba. In ɗan ƙara mana haske ga abin da mun kai baya. Ba za a kawo kalmar almihnatu ba a nan. Ba za a ce abin nan ba. Amma ana iya tambayar ma mihnatuka. That is, meye aikinka? Me job ɗinka kenan. An gane? Amma aina ta'malu, ina kake aiki? An gane? A'malu fi sharika, ina aiki a kamfani. Ina aiki, a'malu fil mustashfa. A'malu fil jami'a. An gane? A'malu fil maktabati. Ina aiki a library. That is kamar librarian kenan ko? Mun gane? A'malu fi kulliyati tayarani. Ina aiki Faculty of Aviation, idan mun ce faculty, tsangayar koyon tuƙi. A'malu fi kulliyatil handasati. A Faculty of Engineering kenan. A'malu fi kulliyati saidaliyya, I mean saidalatu, ma'ana ina aiki a Faculty of, I mean, Pharmacy ko Pharmaceutical Science. Na'am. So nan ga wasu kalmomi still da ya kawo mana. Hal laka atfalun? Na'am, li atfalun. Atfal dama yara kenan ko? To auladun ma yara, ‘'ya'ya kenan da ake cewa mai yara. Ina ɗaukar ‘'ya'ya ko yara ɗin. Akhun, ukhtun, wannan duka mun yi shi. Ammatun ita ce ƙanwar baba ko ‘yar baba, that is goggo kenan. Ibnatun kuma ɗiya mace, ibnun kuma ɗa namiji. Suna ga ƙila dai ga abin da muke karantawa, bari mu tsaya nan saboda kada mu cika da yawa a mance abin da aka yi baya. Allah ka datar da mu, Allah ka shige mana gaba. Na'am.